أيتها المبدعة المقهورة، السلام عليك يا فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Yarda da yarda ta yana fushi da fushinta, amma Sayyida Zahra bata je ta kwanta ta yi bacci ta sharar bacci ba. Sai ya zamanto tana tashi da daddare ta yi ibada har ya zamo hasken wannan munajati da take yi, hasken ya tafi har sama, Allah ta'ala ya dinga alfahari da ita a wajen mala'iku. Wani malami ya ce mahaukaci ba shi ne wanda zai dinga yawo a titi yana ɗaukar abu ko kuma a gan shi da an gan shi an ga mahaukaci ba, a'a, mahaukaci shine wanda zai yi bacci tun daga farkon dare har zuwa ƙarshen dare, bai tashi ba sai sanda ya ji an fara kiran sallah asuba. Wannan shine cikakken mahaukaci. Da haka za mu ga cewa wannan tafarki na Ahlul Baiti ba wani tafarki ba ne na sharholiya, ba wani tafarki ba ne na wani jin daɗi, ba wani tafarki ba ne na wani a samu walwala, a'a, tafarki ne wanda ake tantance bayan Allah, wanda ake samar da bayan Allah, wanda duk wanda ya zamo daga cikin wannan tafarki, mu da Allah ta'ala ya yi mana wannan baiwa, muka samu wannan baiwa ta wilaya, muka samu baiwa ta bara'a, ba tare da mun fi kowa ba, ba tare da mun yi wa Allah ta'ala wani aiki ba da muka cancanta, Allah ta'ala ya yi mana wannan baiwa. Har wata sista tana cewa ba don wannan kira na Sayyid Zakzaki ba, da yanzu yawanci daga cikinmu mun zama woman leader. Amma albarkacin wannan kira sai muka zamo cikakkun mutane, muka zama mutane nagartattu. Jiya wani abun ma na yi mamaki a wani gari da na je a Gwarzo. Na je wani gari a Gwarzo, dan uwan da ya gayyace ni nake ce mishi in na je Gwarzon ina zan je, ice idan na je sai in faɗi sunan garin. Sai muka haɗu da sistoci muka je. Abin da ya bani mamaki, kuɗin da zai kai ni cikin garin ko zai kai mu cikin garin ya fi kuɗin da aka kai ni daga Kano zuwa Gwarzon. Kuma wani irin gari ne, wani irin lungu ne, can cikin lungu, tafiya ce sosai, ga tudu ga kwari. Kamar wanda ɗan uwan da ya taɓa zuwa Jidawa, to zan iya gaya mashi hanyar kamar Jidawa ne. Wanda ya san Jidawa ta Jigawa zai san cewa wata hanya ce nan rami nan ruwa, a tsakiya ake tafiya. Ba zan manta ba zuwa na na farko an nake cewa da direban yi hankali kar ka jefa mu a ruwa. To ji haka muka yi wannan tafiya zuwa Jidawa. Da ƙyar mai wani mai mota da aka kirawo shi ya ce zai kai mu a 4,000. Mai adaidaita sahu ne ya kai mu a 3,500. Kuma ni an kai ni daga Kano an kai ni Gwarzo 1,500. Abin da ya bani mamaki shine irin al'ummar da na gani a wannan garin, wanda zan iya cewa 'yan uwa su ne kashi ɗaya na mutane uku da suke cikin garin. Amma abin mamaki, mutanen da suke cikin garin waɗanda su ba su yi wilaya ba, amma suna da kyakkyawan mu'amala da 'yan uwa na garin, kuma ya zamanto idan aka zo karɓar haƙƙin shuhada, abun mamaki su ma suna bayarwa. Su ba 'yan uwa ba ne, ina nufin su ba 'yan gwagwarmaya ba ne, ba almajiran Sayyid Zakzaki ba ne, amma suna ba da haƙƙin shuhada. Sannan idan aka zo karɓar infaki, yaransu da manyansu da tsofaffinsu ko
Ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza. Za ka tara yaro guda 10 ba zai iya karanta miki hadisi da zai gaya miki sai da Fadima ce ta rawaito ba. To akan me za a ce sai da Fadima ba ta da hadisi? Ba ta zauna da mahaifinta ba ne ba. To amma saboda me kuma muke santa, kuma gashi mu ba a gaya mana hadisan nata ba, in ba tafiya kai ka dinka bincike, ka dinka bincike ka gano ba. To har in wannan za mu kalla mu tsaya, to za a shiga cikin mu a keta mu. Kuma ƙarshe ban aka tashi keta mu, yan uwa, ruwa za a saki sai ya raba mu.
To idan ya raba mu, dama haka suke so, abinda suke so kuma ya samu. Amma wannan aya dai da malama take gaya mu kullum, ya kamata kullum mu dinka kallanta a cikin cewa ya kamata fa mu san kanmu, mu san junanmu, dukkanmu musulmi ne, kuma dukkanmu sai Allah ya tashe mu akan san ahlul baiti, tunda ya ce aktibu auladikum ala salasil khisal, hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi. Sai daga ƙarshe ya ce wa qira'atul qur'ani. Kenan ko Fatiha ka iya da Falaki da Nasu ka sha a gurin Allah, tunda ai a ƙarshe izo. Anan nake cewa Allah ya ƙara wa malama Maimuna lafiya, Ubangiji.